'Yan mata na yawo kuma ga gwauro. Me matsalar? Matsalar sadaki. Nawa ne sadaki? ₦200, ₦300, ₦1,000. Sai wane ya ce na biya wa yara 30. Nawa kenan? ₦30,000 ko ₦15,000. Sai a zo a ɗaura aure. Wannan ɗakin nashi ki je ku shiga, Allah ya rufe asiri. Yana karatu, kina karatu, arziki a hannun Allah yake. Amma wai abin da ake so, so ake wanda ya haɗu ya harhaɗe, kawai yana jiran ya haɗu da Allah ne. Wace irin rayuwa ce wannan muka saka kanmu a ciki, jama'a? Wannan da'awar salafiyancin da muke, wallahi ko ba ku san ana samun tufka da warwara a ƙarƙashin ƙasa akan social problems ba. Matsalolin rashin aure suna jan tufka da warwara. Saboda haka jama'a, kowane saurayi ya je ya yi aure. Matsalar ka shine ka ce sai ka auri wadda ta haɗa izu 60 ta haddace. Matsalar ka kenan. Ita kuma tana nan tana ta gwara kanku, ku malaman islamiyya anguwar da garin gaba ɗaya. Duk sai kun gama buga kanku gaba ɗaya, sai wani sanata ya zo daga Abuja sai ya ɗauke ta. Shikenan, ta yi muku sallalla. Ku sami yara masu tarbiyya, masu mutunci. Kar ka zauna baka da mata, kar ka zauna babu aure. Na ƙasa ce, lalacewar addini ce, rashin mutunci ne. Karki na ƙasa ce, kaskanci ne, wulakanci ne a ce kina zaune kin isa aure baki da aure, kuma ga maza na son aure. Wato abin in kana da hankali abin zai maka ciwo. Shi yana so, ita tana so. A cikin hadisi sahihi na Abu Dauda da Ibnu Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ba abin da ya ga dacewa lil mutahabbina illa zawaj. Ba abin da ya dace ga masoya biyu sai aure. Shi yana so, ita tana so, amma su ko iyayensu sun kawo wani abu sun kakaba a tsakiya, shi ya zama mu'awwaq. Ita ta ce sai ta gama makaranta don kar ta aure shi ya je ta je gidan shi ya hana ta makaranta. Shi ya ce sai mai digiri, ya ce sai wadda ta hada, sai wadda take jin Larabci, sai wadda ta iya Turanci, sai wadda ta iya sa niqabi, sai wadda ta iya tafiyar sisters. A ina ka samu wannan? Abin da aka ce ka samu mai imani, mai addini, ko ba ta iya bismillahir rahmanir rahim sai ka je ka koya mata. A nan muka karanta jama'a, Khadijatul Kubra ko sallah ba ta taba yi ba. Amma yanzu ka ji tun a lokacin aka ce ma duk mazan Makka suna so su aure ta. Amma me? Fazfarat bi zati dini, sai ta zaɓi mai addini, shine Muhammadu Rasulullah. Me yasa yanzu ba za ki zaɓi mai addini ba? A wai sai a ce to dai ko da dai za a samu mai addini, a dan samu wanda yake da dan wani abu a hannu. Wa gaya miki cewa shi ba zai samu wani abu a hannun ba? Attalatil ghaiba am ittakhadhti inda ar-rahmani ahada? Kin leko rayuwar shi ne tun daga yanzu har zuwa ƙarshe cewa har abada ba zai arziki ba? Ko ku Allah ne ya gaya miki cewa wani fa ba zai arziki ba? Ku duba irin wannan kuskure jama'a. Wai ana son wanda yake da wani abu ne a yanzu. To aka samu mai wani abun a yanzu ya talauce kuma fa, sai a rabu da shi. Da haka sai ki ta yawo nan, ki watsar da 'ya'ya uku, can ki watsar da biyar, can ki watsar da takwas, duk 'ya'yanki su warwatse, ki tsufa, ciwon kai da fitina da annoba ya taso miki. Nan a bugu waya daga ina? Daga gyalle su, ai wance ta yi yaji, to Allah ya kiyaye. Nan kuma daga Gwargwaje, wace ce wance an sake ta, to wannan kuma shi kuma ya saki matar shi. Duk sai fitina ta yi miki yawa, sai a ce ai hawan jini, ai an tafi Kaduna, ai asibiti, ai ba a san ciwon da yake. Kin wulaƙanta kanki tun kina karama, kina son wai sai ki auri mai kuɗi. Kin auri mai kuɗin ya talauce, kin rabu da shi, kin faɗa wani mai kuɗin ya. Jama'a, wacce irin rayuwa ce za ta zama cewa kuɗi ne da arziki da dukiya yake zama mana abin awon gane mutumin kirki, jama'a? Saboda haka jama'a, abin da nake gaya muku, duk wani salafi da duk wata 'yar salafiya, kowa ya samu ya aure. Sati ɗaya ma ya yi yawa jama'a. Sati, mako ɗaya, wallahi in dai salafiyancin ake, wallahi munafunci ne a ce sai nan da kwana 7 ma za a aure. Ƙarya ne. Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wuni guda ake yin aure, ba wani takalifi. Ina zai saka ta? Ɗakin haya zai saka ta, ɗakin gado zai saka ta, a bukka zai saka ta, a kan raƙumi za su wuni yawo? Oho, in aka ɗaura, in dai an san yana da addini da tarbiyya, sai a bashi ita sai ya tafi.
Amma wai yanzu ba za a baka ba sai an san kana da gida, wani irin gida, ɗaki nawa, kana da account a bankuna nawa, kana da kaza. Wai sai a ce wai this is social security. Dan boko, ƙarya kake. You don't know social security. Social security shine imani da tarbiyya. Duk wanda yake da imani da tarbiyya ta gari, in ka ɗauka ka bashi, ba za ka yi nadama ba. Saboda haka jama'a, ku ji tsoron Allah. Wannan maganar da nake, wallahi ina gaya muku, sai ta rugurguza da'awar mu idan ba a bata muhimmanci ba. Domin ga samari farɗa farɗa suna son aure, ga 'yan mata farɗa farɗa suna. Yanzu da nake magana, akalla akwai budurwa ta kai 30 ko 40 tana saurare na, kuma kowace rantsuwa babu kafara an ce tana son aure da safa ɗaura mata, tana so. Su ma samarin suna so. Me ya hana? An shigo da ƙarya da yaudara da ha'inci da rashin gaskiya. Ina salafiyancin naku? Allah ya kiyaye. Saboda na.